بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta 10 ga watan Rajab, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, a wannan ɗakin taro a wannan gari na Bauchi, Bauchin Yakubu ko haka ake cewa, a wannan biki mai muhimmanci, biki mai tarihi, biki da ya haɗa fuskoki na alkhairi, yan uwa da abokan arziki, masoya, biki wanda ya raya zumunci na musamman, biki wanda na tabbatar duk wanda yake cikin wannan guri yana ji a ran shi lallai wannan biki nashi ne. Duk sanda wani abu ya taso wanda yake da alaka da malamanmu na addini, mukan ji cewa ko daga nesa muke, to zukatanmu suna tare da wannan sha'ani nasu na farin ciki ko na damuwa. Da haka wannan biki ne na Ahlus Sunna, biki ne kuma na Sunna TV. Alhamdulillah, ina roƙon Allah madaukakin sarki da yadda ya haɗa mu a wannan guri, da ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a aljanna madaukakiya. Wannan aure kuma da muka haɗu domin sa, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki, ya kuma ba da zaman lafiya, ya kuma azurta su da zuriya ba. Lokacin da aka bani zan yi magana takaitacce ne, kuma dama ita amarya muna kyautata zato da cewa duk wani abu da ya kamata a ce ya shiga kunnenta ya shiga, duk wata tarbiyya da ake buƙata ta samu ta samu, duk wata horaswa da ake tunani da gogewa, insha Allah muna sa rai amarya ta same su, domin ta taso ne a gidan karatu, gida na tarbiyya, kuma gida na koyarwa. Sai dai kawai ɗan tsokaci da ba a rasa ba wanda zai iya zamantowa amarya guziri kuma abin tunawa a wannan tafiya mai matuƙar muhimmanci da za ta shiga. Amarya Aisha, ki sani cewa Allah madaukakin sarki ya miki baiwa, ya zaɓe ki da ki kasance takwara ga Nana Aisha radiyallahu anha, masoyiyar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wace ce Nana Aisha, ya san irin matsayin da take da shi a gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta kai ga matsayinta, sahabin Manzo sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ya tambaye shi ce, "Ya Rasulullahi, wa ka fi so cikin mutane?" Kai sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Ya ce a cikin maza kuma ba? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifinta. Malamai suka ce a nan manzala da zai iya cewa Abubakar, amma sai ce mahaifinta saboda a ƙara tunatar da kai ka gane fa baban wace ce ake so din, aka fi so kuma a ɓangaren maza. Nana Aisha radiyallahu anha sha daidai ce gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ɗayar mace tilo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin tana budurwa. Ta kasance mafi soyuwa a gare shi. Soyayyar da yake yi mata har ta fito fili ta yin da sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam in suna so su yi mishi kyauta, su yi wani abu da za su faranta mai rai, to suna yin kirdadan ranar girkin na Aisha ne, sannan su shigo da kyautar su domin su samu makonci a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wannan matar wadda ta sadaukar da rayuwarta domin ta tabbatar da farin ciki da kuma riƙe matsayinta da soyayyarta a gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wannan matar da ta zamanto zakakura kuma zakaran gwajin dafi, kuma ta zamanto jarumar mace wadda ta zauna domin kare mutuncin aurenta da kimar aurenta da kuma ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mata. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah madaukakin sarki ya ba ta falala mai tarin yawa. In muka ce za mu magana akan falalan Nana Aisha, ina ga daga nan har magariba ba za mu gama ba. To amma abin da yasa na dan tunatar da mu dan mu gane cewa duk wanda take da irin wannan matsayin, to ta ishi duk wata mumina a bar kwaikwayo. Duk wanda take da irin wannan matsayin, to ta ishi duk wata mai hankali mai fatan ta hau tudun mun tsira da jin cewa eh, wannan ya kamata in bibiyi tarihinta, wannan ya kamata in san yaya ta rayu, in san me ta rayu a kan shi, in san halayenta, in san ɗabi'unta domin in yi kamanceceniya da ita. Wani mai waƙe ke cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu.
Ku yi kamanceceniya da su ko da ba ku zamo irin su sak ba, domin kamanceceniya da nagartattun mutane rabauta ne. Da haka amarya Aisha, abin da nake so in ce da ke, ki sani cewa amsa sunanki na Aisha zai ƙara fitowa ƙarara fili a yanzu da kika shiga wannan daga, wannan jihadi na 'ya'ya mata, wato inuwar aure. Ki sani cewa kina da dukkanin wata dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki wadda za ki nema aljanna ki kan jiki kan ƙarfi. Kina da dukkanin wata dama wadda za ki iya mai yiwuwa domin sanya hoto na Nana Aisha radiyallahu anha a cikin zuciyarki, da koyaushe za ki dinga halarto yaya ta rayu da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya aka yi ta samu wannan matsayi da wannan kambe na musamman. Soyayyar mace a gurin miji, ko ma mu ce a gurin mutane gabaki ɗaya, takan zamanto an samu soyayya ne ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yakan iya kimsa soyayyar wane a cikin zuciyar wane ba tare da wani dalili ba, ba tare da wata maslaha ba. Kawai sai ka ji wane ya miki, wance ta miki, tana burge ki, ɗabi'unta na burge ki, halayenta na burge ki, kaza. Wani lokaci ma ba ta ra'ayinki ita, amma ki Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kina son ta. Sa'ilin da kuma akan samu soyayya gwargwadon yadda ake kyakkyawar mu'amala, ake kyakkyawan halaye da ɗabi'u da mutane. To da na farkon mu sani cewa shi kaɗai bai fiye yin ƙarko ya yi lasting ba idan aka rasa cewa mutum yana da kyakkyawar ɗabi'a. Da haka a gurin mace, yadda miji yake son ta, yadda take da matsayi a gurin miji, ba ta wasa gurin ƙoƙarin ya za ta yi ta haɓaka wannan soyayya ta a gurin mijinta. Ba ta wasa gurin tattalin wannan matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Shi sa sai mu ga Nana Aisha ba ta yi wasa ba. Ga shi dai an tambaye shi sallallahu alaihi wasallama wa ka fi so, ya ce ita, amma bata zauna ta miƙe ƙafa ta yi shiriri ta a gidan miji ba. Ta yi duk mai yiwuwa domin ta kare wannan soyayya tata, ta kare wannan kima da daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Cikin waɗannan hanyoyi zan zakulo mana kaɗan da Nana Aisha radiyallahu anha ta siffanta da su domin su zamanto mana ababen tunawa kuma su zamanto wa amarya wani guziri na musamman da gurin takwararta Nana Aisha radiyallahu anha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wa matan manzo sallallahu alaihi wasallama zaɓi. Ya ce da shi ya ba su zaɓi akan su zaɓi zama da shi ko kuma Allah ya musanya musu da wani abu wanda yake na ƙyale-ƙyalen rayuwa, na morewa na duniya, na abin da za a iya gani a more, a burge, a ji daɗi. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da manzansa ya ce da matayensa ya ba su zaɓi, ko dai su zauna gidan manzo sallallahu alaihi wasallam su yi haƙuri da irin yanayin rayuwar da suka samu kansu a ciki, su yi haƙuri da irin jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu sanin hikimar da ta sa ya ƙaddaro gidan manzo sallallahu alaihi wasallama ya rayu a irin wannan yanayi ɗin, ko kuma su bar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya musanya musu da abin da za su more rayuwa. Manzo Allah da Nana Aisha ya fara yana ba ta wannan zabi. Nana Aisha ta ce, ban na zaɓe ka, na zaɓi Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Rasulullahi, na zaɓi in zauna da kai. Ashe kenan darasin da za mu ɗauka a nan sai mu gane cewa lallai mace duk abin da za ta yi a cikin gidanta, a cikin rayuwar mijinta, ta sanya cewa Allah da manzansa su ne a gaba. Duk wani mataki da za ta ɗauka da duk wani abu da za ta zartar ya zamanto ta sanya neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama su ne a gaba. Ta sani cewa wannan rayuwa ba wai rayuwa ba ce dama ta zallan morewa da jin daɗi, rayuwa ce ta neman aljanna. Duk kuma sanda aka ce ana neman aljanna, dama ana tunanin ƙalubale, ana tunanin ibtila'i, ana tunanin jarabawa, ana tunanin rashin daɗi, ana tunanin matsi, duk wani abu da ake tunani za a iya samu domin aljanna mai tsada ce. Inda cewa abin da duniya ta kunsa na kyale-kyale da morewa shine makurar abin da Allah Madaukakin Sarki zai karrama bawa da shi, to da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa wayar gari a cikin rashi ba. Amma Nana Aisha ta ce yakan kasance wata ya zo ya shuɗe, wani ya shiga gidan manzo Allah ba ɗora wuta ba, ma'ana ba hura murhu an ɗora abinci ba. Da haka sai mu ga ashe Nana Aisha mace ce mai ƙarfin imani, mace ce mai haƙuri, mai juriya, ta yi haƙuri da abin da ta samu na jarabawa a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce wadda take ta iya tattaunawa da miji, ta iya hira da shi irin hirar da za ta sa mutum ya samu ɗebe kewa ya kuma ji daɗin hirar da yake yi da ita.
Mu dubi hadisin da ta hakaito mana da ta zauna take ba ma wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissar wannan mataye guda 11 da ake ce mishi hadisu Ummu Zar. Ko littafin kika buɗe kika ga yadda hadisin yake da tsawo, kin san za a ɗauki lokaci wurin karanta sa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya saurari ta tana ta bashi labari tiryan tiryan, saboda ta iya ba da labarin. Ta karanto mishi har ƙarshe, har aka zo kan Ummu Zar. Ta ce da shi, ya Rasulullahi, ka ji wannan labari na mataye guda 11 da suka zauna suke tattaunawa, suka yi kaza, suka yi kaza, suka ce kaza akan mazajensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta ra'ayinta game da wannan Ummu Zar'in da aka rufe labarin da ita. Ce ya ce, ya Rasulullah, ya ce mata, soyayyar da nake miki da kulawar da nake yi kamar yadda mijin Ummu Zar'i yake ba ta kulawa, sai dai ni ba zan rabu da ke ba. Nana Aisha da ta tashi bata ce kai na ji daɗi da wannan matsayi ba, sai ta ce a'a, bal ka ma fi mijin Ummu Zar'in alkhairi ne a gurina. Da haka ashe mace takan samu miji duk irin hidimarsa da abubuwan da suke kansa, ta zamanto masa wani wuri na ɗeba kewa da yi mashi hira wadda za ta sanya shi nishaɗi da farin ciki, kuma a ciki ta sanya wasu abubuwa na hikimomi wanda za ta ƙara ma wa kanta matsayi da fada a wurin miji, sannan kuma ta sanya miji ya samu ƙwarin gwiwa a irin yadda yake mu'amalantar ta, duba da irin wannan mawqif da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi. Nana Aisha radiyallahu anha tana yin hidima a mijinta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba 'yar hutu bace, 'yar miƙe ƙafa komai sai a ta yadda cewa ta hidimta wa mijinta shi ma ibada ce mai zaman kanta. Shi sa ta hakaito cewa takan zauna ta saƙa ma wa manzo sallallahu alaihi wasallama igiyarsa da ake ɗaure ma mishi hadaya, ma'ana dabbobin da za a tafi da su domin a yanka su lokacin da za a je aikin hajji. Ta hakaito cewa takan zauna domin ta shirya wa manzala sallallahu alaihi wasallama kayansa, ta wanke masa, ta tanada masa turare. Nana Aisha wasu lokutan takan sanya wa manzo sallallahu alaihi wasallama turare da kanta, duk da sa turare za a gan shi ba wata hidima bace ba mai yawa, amma ta kasance tana kula da wannan saboda irin yadda take so ta yi ma wa mijinta hidima domin ta samu tagomashi da abin da yake na alkhairi da faranta a rai. Takan yi hidima ta abin da ya shafi gudanarwa na aikace-aikacen cikin gida da girki da kwabawa da kaza da kaza, duka domin ta kyautata a mijinta manzo sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce yar kwalliya, ba ta bargazuzu bace ba, ba ta zama kullum fuska dosowa, a'a, tana kwalliya domin ta ba ma wa manzo sallallahu alaihi wasallam abin da zai kashe mishi kwarkwata idansa na abin da duk wani ɗa namiji yake buƙata ya gani a tare da mace. Da haka in kin amsa sunan ki lallai musulma ta ƙwarai, to ki koyi da Nana Aisha radiyallahu anha gurin yin ado da kwalliya a cikin gida. Nana Aisha ba wai a gida kadai ba, tafiya ma in za a yi tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da zan buga misali da shi a wannan gaba shine ayatul tayammum. Mun san yadda sau da aka saukar da ayatul tayammum, manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya da Nana Aisha da sauran sahabbai. An zo dawowa wani bigire da aka yada zango, Nana Aisha sai sarkar ta ta tsinke ta bata wannan gurin. Manzo Allah sai ya baza sahabbai a tafi a ji a nemo sarkar Nana Aisha. An tafi ana ta neman wannan sarka, ana ta neman wannan sarka, ba a same ta ba har lokacin sallah ya zo. Ga ba su da ruwa a tare da su, ga ruwa ya musu nesa. Sai sahabbai suka fara magana, hidiman Nana Aisha ta sa har lokacin sallah gashi ya zo zai shuɗe. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a matsayinsa na uba ya sa kai inda suke zaune ita da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai je sa manzo Allah ya kishin gida akan cinyar Nana Aisha, bacci ya ɗauke shi, yake mata nuni da abin da ta yi na rashin kyautawa. Kin sa an tafi neman sarƙarki, lokacin mu ya tafi ya kaza. Yana mata magana, yana mata magana, ta ce har sai da ya sa hannun shi yake tsungunin ta saboda abin da ta ce ba abin da ya hana ni motsi sai manzo sallallahu alaihi wasallam da yake kwance akan cinya ta, ba na so in motsa ya farka. Ku ga a cikin wannan kissar za mu fahimci wasu darussa kamar haka. Abu na farko shine ashe har a halin tafiya ma dama ake samu a yi wa miji ado da kwalliya. Tafiya fa ba irin ta yanzu ba, tafiya irin ta wancan lokacin ta wahala da sahara da tafiya a ƙafa ko a kan dabbobi ko wani abu makamancin haka, amma ana kwalliya har a sa sarƙa. Wata yanzu a cikin gidanta ma in kika ce da kwalliya kin haɗa ta da aiki. Sannan bayan nan an zo ana mata faɗa, gashi ana abin da a ɗabi'a zai iya sa ɗan adam ya motsa ko ya, amma ta jure ma wannan yanayin saboda ba ta so ta yi abin da zai taɓa manzana sallallahu alaihi wasallama daga cikin kwanciyar hankali da nutsuwar da yake a lokacin da yake yin bacci. Da haka ki kula da duk abin da zai zama to zai taɓa kwanciyar hankalin mijinki, komi ƙanƙanta sa, wannan yana daga cikin sirrin da zai sa ki tattalin matsayinki a gurinsa. Nana Aisha radiyallahu anha lura take yi da manzon Allah.
Gashi dai ita ce star ɗin a cikin matayen, an faɗa, kowa ya sani, ya shaida, amma duk da haka bata yi saba-saba ta koma ta miƙe ƙafa ba. Motsin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha karantarsa take, da kwakwalwarta take aiki. Ita ce dai lokacin da ta lura ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga wani ɗaki daga cikin ɗakin matayen shi yana ɗan daɗewa, sai ta tambaye kan me ake yi a can ɗaki ne, wani abu take yi take ɗauke mai hankali, ni ma in yi. Ita ce dai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake jinyarsa wadda daga ita yi wafati, manzo Allah yana kwance, dan uwanta Abdurrahman ya shigo da aswaki, kallon sa kawai dai ta gane cewa manzo Allah yana son aswakin da yake hannun dan uwanta. Ashe ta karance shi, ta fahimce shi, a ido ma tana gane bukatun manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ki zamanto mace mai lura da fahimta da basira ta yadda za ki gane me abin da mijinki yake so, me abin da yake buƙata, domin ki mai tattalin wannan abu. Amma yanzu wasu matan an sani miji ya faɗa ma ya duk za a cika mishi umarnin da ya faɗa, ba ma wai a karanta a gani yana buƙata ba. Da haka ki zamanto mace mai lura da bukatun miji yana cikin manyan abubuwan da zai sa ki samu matsayi da kuma kusanci a cikin zuciyar mijinki, domin wannan yana nuna cewa kina kulawa da shi. Nana Aisha radiyallahu anha tana tsananin girmamawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a kowane irin yanayi ake ciki. Mu ce lokacin farin ciki za a iya ba da girma, za a iya nuna soyayya, za a iya nuna farin ciki, amma lokacin da ake cikin damuwa, to a nan ne ba kowa ce take iya tsame kanta daga kasancewa cikin matan da za su faɗa zamiya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da ita, sai ke cewa da ita, "Ya Aisha, ina gane lokacin da kike cikin farin ciki da ni da kuma lokacin da kike da damuwa da ni." Sai ta ce, "Ya Rasulullah, ya aka kake gane?" Sai ce, "Idan kina cikin farin ciki da ni, kika tashi rantsuwa sai ki rantsi da sunana, sai ki ce la wa rabbi Muhammad, ina rantsuwa da ubangijin Muhammad." Yace amma in akwai dan wani dan dabu dabu na tsakanin mata da miji, in ta tashi za ta yi rantsuwa sai ta ce wa rabbi Ibrahim, ina rantsuwa da ubangijin Ibrahim. Sai ta ce, "Ya Rasulullahi, wala ba zan iya kaurace wa komi ba face sunan ka." Iya abin da za ta iya yi na nuna bacin rai kenan. Ashe kenan kowane irin yanayi kika samu kanki na saɓani da miji, ki zamanto mace ce mai girmamawa a cikin saɓaninki da mutuntawa da darajtawa miji, ya fahimci cewa lallai yana da kima da matsayi a gurinki a matsayin wanda yake a abokin rayuwarki. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance mace ce mai taimakon manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya sa a gaba na manufofi, abin da ya sa a gaba na manufofin da'awa da karantarwa da koyarwa. Shi sa in kina so ki zamanto abokiyar mijinki a cikin rayuwa, kuma ki shiga duk cikin wani lungu da sako na rayuwarsa domin ku zamanto masu taimakon juna, to ki yi ƙoƙari ki taimaka wa mijinki akan manufofin da ya sa a gaba gwargwadon abin da za ki iya. Ki yi gwargwadon hali gurin tallafa masa. Kar ki ɗauka cewa uzurinsa daban naki daban. Kar ki ɗauka cewa ke ba ki da abin da za ki a daidai da shawara za ki iya ba ma wa mijinki lokacin da duk ya zamanto cewa yana buƙatar wannan shawara. Za ki iya bin sa da addu'a, shi ma wannan taimako ne. Za ki iya bin sa da abin da za ki taimaka mishi da shi da jikinki da jininki, wannan shi ma duk taimako ne, kamar yadda magabata na ƙwarai suka kasance a kan wannan. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce yar shagwaba, yar nuna soyayya ga mijinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune sai take ce ba a taɓa ba. Sai na Aisha radiyallahu anha ta kawo wannan kissa ne tana so ta ƙara fito da matsayinta cikin salo na shagwaba da nuna soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da tunatar da cewa ni fa ta musamman ce. Nana Aisha radiyallahu anha a irin hidima da take wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kulawa da bukatunsa da take yi, wannan ne yasa lokacin da yake jinyar sa wanda ya wafati a cikinta, har ya nemi izinin matayensa domin su sauwaƙe masa ya zamanto ya yi jinya a ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, saboda irin yadda take kulawa da shi. Da Allah, duk inda mara lafiya yake yana so ya zauna inda za a tsangwame shi, yana so ya zauna inda ba za a ba shi kulawa ba. Duk mai jinya yana so ya zauna inda za a tarare shi, saboda yadda ta kware a wannan. Duba fa a lokacin a ƙananun shekarun da take da shi, amma manzo Allah ya zaɓi ya jinya wadda daga ita ya wafati a cikin ɗakin. Kuma matan manzo sallallahu alaihi wasallama suka ba da wannan dama din. Ƙarshen abin da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ya shiga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda take alfahari da wannan, shine tace Ina godiya ga Allah da ya sanya abu na ƙarshe da ya shiga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yawun baki na. Lokacin da ɗan uwanta ya shigo da aswaki, ta fuskanci cewa manzo Allah yana son wannan aswakin ne, ta karɓa saboda yanayi na rashin lafiya, ta tattauna wannan aswakin ta sa shi a bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga irin kulawar da take bashi da irin yanayin da ta sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa a ciki. Yanayin da manzo Allah yake nuna matsayin Nana Aisha ba wai kawai sai ma an zungura ba ko sai wani abu na farin ciki ko taɓa ta za a yi, manzo Allah bai kyalewa. Matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka taru, kun dai san halin kishiyoyi da abokan zama, me yasa ita komai ita, ita ce a gaba, ita ce za a yi magana, ita ce kaza, ita ce kaza, irin dai halin mu na mata. Suka kira na Fatima tunda sun san matsayinta a gurin mahaifinta, suka kai mata koken su, shigar da fayil ɗin gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, muna neman adalci akan yar Abi Quhafa, komai ita, kyauta ma za a kawo sai ranar girkin ta mutane suke kawowa. Nana Aisha ce suna zaune da manzon Allah, sai da na Fatima ta shigo. Tana shigowa ta zo take ce mishi, ya Rasulullahi, ga abin da matanka suke nema. Tana gama faɗa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fatima, shin ba kya son abin da nake so? Ta ce, bala ya Rasulullah, ina son abin da kake so. Ce, to a so Aisha. Ita ce dai Ummu Salama radiyallahu anha ta zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam da irin makamancin wannan koken. Ta yi magana, manzo Allah ya mata shiru ya tafi. Ta ƙara dawowa ta sake mai magana, ya mata shiru. A karo na uku ya ce, la tu'zini fi Aisha, karki cutar da ni akan Aisha. Ma'ana karki faɗi abin da yake ko bakar magana ce ko wani abu na suka akan Aisha radiyallahu anha, wannan taɓa ni ne kai tsaye. Amma fa duk da wannan matsayin da kuke gani, Nana Aisha ta siffanta da sifa ta kishi, wanda har yanzu ina jin duk inda aka ce Aisha ba a kan wallasa sha'anin kishi, an samu gado a suna. Nana Aisha radiyallahu anha ta yi kishin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda mace ta yi kishin mijinta abu ne mai kyau. Inda za a samu wata macen ma ta ce ni ba abin da ya shafe ni, ni ba ruwa na, ni ba kaza, to za mu ce anya kuwa tana son wannan mijin nata. To amma inda gizo ke sakan shi ne dama ya ake nuna kishin kuma ya ake fassara shi. Nana Aisha ta sanya idanu ta gani meye sauran mata suke yi mawa manzo Allah yake faranta mishi rai, ita ma ta yi ta ma ƙara a kai. Me abin da ake ɗauke mishi hankali, ita ma ta yi ta ma ƙara a kai. Da irin wannan nau'in kishi ake so mace ta siffanta da shi a gurin mijinta, ba kishin da za a zo a yi ta hayaniya, a yi ta kumfan baki, a yi ta maganganu, a yi ta kaza, a yi ta kaza cikin abin da zai zo ya taɓa mutunci ba. Kuma duk wannan matsayin fa kuje, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, ban taɓa kishi akan wata mace irin kishin da nake yi akan Nana Khadija radiyallahu anha ba. Gashi dai ba mu yi zamani da ita ba, mu zauna da ita ba. Ta ce amma saboda yadda manzo Allah yake yawan ambatonta, yake yawan kiranta, kai idan wani ma ya zo wanda yake da alaka da Nana Khadija, manzo yana ba shi kulawa ta musamman, zai iya yanka dabba ya ce a ɗauka a kai ma wance, a kai ma wance, a kai ma wance cikin ƙawayen Nana Khadija. Duk fa da haka ta san matsayin da take da shi, amma take kishi akan wannan al'amarin. Ashe kenan kishi a gurin mace ado ne da ƙawa idan bata sanya shi akan bigire na saba ma wa Allah madaukakin sarki ko kuma tozarta abin da yake na hakkin mijinta ko darajar shi ko mutuncin shi ba. Abin da ake so kishin mace ba ta shine seta ta, ya dora ta akan abin da yake na daidai, ya kuma sanya ta samu karsashi da nishaɗi gurin yin abin da zai zamanto ya sa mijinta ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa da ita. Ana nuna min lokacin da aka ɗiba mun tun ɗazu ya kai, da haka dai abin da nake so in ce da amarya Aisha da ma duk wata mace da take nan gurin shine mu sani cewa yana cikin gasgatawa da za mu yi a aikace, gasgatawa da za mu yi ta gaskiya shine mu bibiyi sirar mata na manzo sallallahu alaihi wasallam, matan sahabbai na farko wanda suka kwankwada suka samu tarbiyya daga makarantar manzo sallallahu alaihi wasallam, domin mu koyi da ɗabi'unsu, mu koyi da halayensu, mu kuma sanya su su zamanto cikin yau da gobenmu da mu'amalolinmu, domin da wannan ne za mu samu rayuwarmu ta inganta ta gyaru. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa babu abin da zai gyara wannan al'ummar ta yau sai da abin da al'ummar jiya suka gyaru. Da haka muna so mu ga da kyau sai mun koma mun ga yaya waɗannan nagartattun mata suka rayu domin mu kwafa da gare su mu kuma sanya a cikin ayyukanmu. Amarya Aisha, ina miki dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya albarka a cikin zamantakewar aurenku, ya ba ku zuriya tayyiba, ya sa ki zamanto Irin matsayin na Aisha radiyallahu anha a gurin mijinki, Allah ya ɗaukaka darajarki a gurinsa, Allah ya sanya ki je can matsayin ƙoli kuma ki shige can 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 cikin zuciyar shi. Allah ya baki ikon yi mishi biyayya, shi kuma Allah ya bashi ikon ɗaukar nauyinki da kulawa da tarbiyyarki da addininki. Yan uwa mahalarta wannan taro, ina mana dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah madaukakin sarki da yadda muka haɗu a nan, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ka ci da su abinci, abin kiwon ka. Sai ka zo sai ka samu wannan ga wata itaciya ko ga wata bishiya duk an tsatsakura daga jikinta an bar raguwa, wannan kuma ga ta cikakkiya ce ba wani.